Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharu Jawamil Akhbar. Wannan shine darasi na 80 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka amfanar da mu dukkanin abubuwan da muka karanta, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da yake na kuskure, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Idan ba a manta ba, satin da yake wanda ya gabata mun tsaya akan hadisi na 35. Cikin rahama Allah da ikonsa, a yau za mu shiga hadisi na 36 a cikin wannan littafi mai albarka. Hadisi ne shamil wanda yake ya ƙunshi abubuwa da yawa, abubuwan alkhairai, wanda insha Allah za mu saurara, za mu ji daga cikin wannan hadisin. An Abi Huraira radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah qala man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi wa basarahu allazi yubsiru bi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'utiyanna wa la in ista'azani la'uziyanna wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an qabdi nafsil mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu isa'atahu wa masa'atahu wala budda lahu minhu. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi, hadisin Abi Huraira yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha qala, haƙiƙa Allah madaukin sarki ya ce. Kaga wannan sai yake nuna cewa hadisi ne kudusi, ko dai ya ce fi ma yarwihi arabi azza wa jalla ko qala Allah ta'ala, yana nuna wannan hadisi ne kudusi, magana Allah ce. Allah ya ce man adali waliyan, wanda ya adawa da ni, wanda ya adawa da masoyina, ya ce zai yi rigima da waliyina masoyin Allah maɗaukin sarki, faqad azantuhu bil harf. Allah ya ce to haƙiƙa na yi masa shela, na yi masa izini da ya fito mu yaƙi ni da shi. Saboda me? Ya taɓa wanda yake masoyin Allah, wanda Allah yake kishinsa, wanda yake biyayya ga Allah. To duk wanda ya ce zai faɗa da wannan wanda ya zamto waliyin Allah, to Allah da kansa yake cewa faqad azantuhu bil harb, haƙiƙa ne masa izini ya fito mu yi faɗa ni da shi. Kaga ba zai kai labari ba kenan. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, babu wani abu da bawa na zai kusance ni da shi wanda na fi so, shine ahabba ilayya, Abinda na fi so wanda bawana zai kusance ni da shi shine fi maftaratuhu alai, abinda na farlanta a gare shi. Duk abinda zaka nemi kusancin Allah da shi bai kai abinda aka farlanta maka, domin wannan shine wajibi. Kamar sallar wajibi, azumin wanda yake akwai azumi na wajibi, akwai hajji na wajibi, irin waɗannan abubuwa wajibai. To ba abinda zaka kusanci Allah da shi wanda Allah ya fi so fiye da abin da ya farlanta a gare ka. Wa ma yazalu abdi, bawana ba zai gushe ba inji Allah, ya taqarrabu ilayya, yana neman kusanci zuwa gare ni, bin nawafil, ta hanyar nafilfulu, abin da yake na nafila ba na farilla ba, bayan ya cika na farilla, yayi azumin farilla sannan yana yin na nafila, sannan yayi zakka ta farilla kaman abin da yake shine zakka, sannan yana yin ta nafila kuma shine sadaka da ciyarwa da sauransu, sannan yayi aikin hajji na wajibi, nan ma yana yin na nafila. To duk abin da yake ba wajibi ba, bawa ba zai gushe ba, bawa na inji Allah, yana kusanta, yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar aikata nafilfulu, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa iza ahabbtuhu, Allah ya ce idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan kasance jinsa wanda yake ji da shi. Allah zai shiga lamarin jinsa. Duk abin da bawa zai ji in Allah ya so shi, ba zai ji komai ba sai alkhairi. Duk abin da zai saurara sai abin da zai faranta masa rai. Duk abin da zai ji alkhairi zai zamto a gare shi. To shine Allah ya zamto ya shiga cikin jinsa kenan, Allah ya zamto jinsa. Sannan wa basarahu allazi yubsiru bihi, da ganinsa wanda yake gani da shi, Allah zai zamto ganinsa, zai control din wannan ganin nasa. Duk abin da zai gani alkhairi ne. Abin da idansa zai kai ga ya kalla, Allah zai kare shi daga kallon abin da yake mara kyau, zai kare wannan idan nasa wajen abin da yake ba shi da wanda yake ba daidai ba, sai dai alkhairi, sai dai farin ciki. Sannan bayan ido, wa yadahu allati yabdishu biha, da hannunsa wanda yake shimfiɗawa da shi, ya ɗauki wannan, ya taɓa wannan, ya yi wannan da hannun nasa. Saboda mai Allah ya shiga lamarin hannun nasa, ba zai taɓa ɗaukar wani abu wanda yake na haram ko ya taɓa wani abu wanda yake na haram ba, saboda Allah ya shiga lamarin hannunsa, ya yi control ɗin wannan hannun nasa. Ba zai sata ba, ba zai yi zalunci ba, ba zai yi kaza ba da wannan hannun nasa. Ya je ya saci kayan wani saboda rashin imani. Akwai rashin imani a cikin sata, domin shi ɓarawo ba shi da imani, ana zara wannan imani lokacin da zai sata, kamar yadda hadisai sun tabbata, azzani la yazni hina yazni wa huwa mu'min, wasariqu la yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mai zina baya yin zina lokacin da zai zina idan yana mumini, sai an cire wannan rigar imani. Haka shi ma ɓarawo mai sata baya yin sata lokacin da yake da imani, sai an cire imani. To yanzu abin da ya zama kenan, ko zai ta sata ta zahiri ko kuma sata ta baɗini, ba abin da ba a yi. Abin takaici, jiya na fito haka, wannan zan faɗe shi ne daidai ya zamto a izina, da kuma musamman yara da suke irin wannan abubuwa marasa kyau. Ina ga da rana ne ko da yamma na fito na ga wani yaro a tsaye haka, kamar yana kama ruwa. Da ni ban ma kula da jakar tasa, jaka a hannunsa, bai fi shekara 13 ba ko bai kai 15 ba, lallai ya kai 15. Saboda haka can sai na ga wani ya fito da sauri daga cikin gidansa. Ashe wai kaza ya kama haka ya matse bakinta zai saka a cikin jaka, ya jefar da kaza ya gudu. Abin takaici, ƙananan yara sun san wannan hila ɗin, dabarar da suke bi, kowa ya koya musu wannan zuciyar ya aka yi har ta zama haka. Yaro irin wannan a ce shekara 10, 12, 13, har ya san ya faki idon mutane, ya zo ya kama kaza ya matsa bakinta don kar ta yi kuka, ya jefa a jaka. In ya kama wannan ya sake kama wannan, in ya kama wannan ya sake kama wannan, gobe haka zai sake dawowa. To kaga al'umma mu kenan, ƙananan yara kenan, abin da suke kenan. Wannan kaɗan daga ciki. Kwacen waya ɗin nan da ake yi, ire-iren su ne, ba sa wuce wannan shekarar, su zara makami su bi mutum, ko dai mata, iyaye mata, ko yara, ko manyan mutane, a zare maka wuƙa a ce to kawo wayarka, ko a soke ka ko a kashe ka in ya zo da tsautsayi. Duk wannan rashin imani duk a cikin mu suke kuma. To kaga iyaye dole su ɗau Mataki akan 'ya'yansu, sannan kuma sa ido akan 'ya'yansu da wa za su yi mu'amala, har yaro ya zamto ɗabi'arsa ta koma irin wannan, wanda tunaninsa ma yana da kyau a ce tunani ne zai zamto abin da aka ɗora shi akai. To amma har ya kai wannan tunanin cewa bari ya cutar da ɗan uwansa, ya sa son zuciya a cikin zuciyarsa, ya cutar da ɗan uwansa, har ya iya son zuciya da za a ce zai zalunci ɗan uwansa, ya sace masa ko ya zare masa makami ya karɓi wani abu. To kaga wannan akwai rashin imani. Dole yaro tun daga farko ake sa masa imani a cikin zuciyarsa da ɗabi'u masu kyau ta yadda iyaye suke ɗora shi. Amma yanda aka ce an saki yaro ya yi abin da ya ga dama, zai je inda ya ga dama, lokacin da ya ga dama ya je ya dawo, to a za a samu matsalar cewa a wannan lokaci ɗabi'unsa za su canja, saboda me? Ba a ɗora shi akan ɗabi'un da yake buƙata a wannan lokaci. A irin wannan shekaru nasa yana da kyau a ce ana nuna masa abin da yake mafi alkhairi wanda zai zamto a rayuwarsa nan gaba zai amfane shi ko da bayan wannan iyaye. To a nan sai aka ce Allah zai zamto wa yadahu allati yabdishu biha, da hannunsa wanda yake damƙa da shi ko yake ɗauka da shi, saboda me? Allah ya yarda da shi. Sannan wa rijluhu allati yamshi biha, da ƙafarsa wacce yake tafiya da ita, Allah zai zamto ƙafarsa, zai shiga cikin lambaran ƙafarsa, ba zai taka ya je wajen da yake na saɓon Allah ba, ba zai taka ya je ya sata ba, ba zai taka ya je ya cuci ɗan uwansa ba, saboda mai Allah ya shiga lamarin wannan ƙafar tasa. Sannan bayan wannan, wala in sa'alani, idan ya roƙe ni ya tambaye ni wannan bawa, la'utiyannahu, wallahi sai na bashi, in ji Allah maɗaukakin sarki, saboda mai bawan Allah ne. Akwai bayan Allah wanda suka gabata a cikin sahabbai da wanda suka biyo bayan sa har zuwa zamanin da muke ciki, akan iya samun wannan masu addu'a suka yi addu'a karɓaɓɓiya cikin ikon Allah, da sun yi addu'a sai ga Allah ya karɓa, saboda Allah ya yarda da su, ko dai ta alkhairi ko ta shari. Idan ta alkhairi ce ga wanda suka yi wa alkhairi, suka ce masa Allah ya masa albarka ko Allah ya saka ko Allah ya maka kaza, sai ga ya same shi. Idan kuma wani ya ɓata musu ko musu abu suka ce Allah ya isa ko Allah kaza, to sai ga ya kama shi, wannan abu ya ɗaiɗaice ya lalace. Ana samun wannan, kamar yadda akwai sahabin da yake a cikin hadisi, kamar yadda aka kama shi a Riyadu Sali da sauran littafai, cewa akwai bawan Allah da ya zamto ya takura masa, ya cutar da shi, saboda haka daga ƙarshe dai ya makance wannan bawan Allah dalilin addu'a wannan sahabi da ya masa, ya makance, ya faɗa rijiya, ya halaka, saboda mai addu'a wannan bawan da ya ce addu'ar wani ta kama ni, addu'ar wani ta yi tasiri a gare ni, ya mutu ya wulaƙanta. To saboda haka irin waɗannan bayan Allah, a wala in sa'alani la'utiyannahu, idan ya tambaye ni wani abu, ya roƙe ni wani abu, wallahi sai na bashi, in ji Allah. Wala in ista'azani la'uziyanna, idan ya nemi tsari na, wallahi sai na bashi tsari, sai na kare shi, sai na tsare shi. Wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu, Allah ya ce ban yi taraddudi ba, kai komo akan wani abu wanda zan aikata shi ni, in ji Allah maɗaukin sarki, wanda nake kai komo in aikata ko in bar shi, in aikata ko in bar shi, shine fa'iluhu taraddudi an qabdi nafsil mu'min, shine akan ɗauke ran mumini. Wani Allah yana taraddudi wajen ɗauke ran mumini. Yakrahul mauta, shi mumini baya son mutuwa. Wa ana akrahu masa'atahu, kuma ni bana son ɓata masa, bana son munana masa wannan muminin, ina taraddudi wurin ɗauke ransa. To amma wala budda lahu minhu, babu makawa a gare shi daga gare ta wannan mutuwa din. Shi yasa dole ko da ana da wannan taraddudi sai an ɗauki ransa. To kaga shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, abin da yake kai komo shine wajen ɗauke ran mumini in ajalinsa yayi. Domin mumini baya son mutuwa, dukkanin musulmi da kafiri da kowa da halittu ba sa son mutuwa. Idan ka ga mutum ya mutu, to akan dole ne, bayan da zai yi, ba wai dan yana so ba, wanda yake son mutuwa inda ya ganta ra'ayi la'ayin cewa ta zo, to fa baya so, sai dai a fi ƙarfinsa a ɗauke ransa ya mutum saboda lokacinsa ya yi. Allah ya ce domin ba na so munana masa shi ɗan adam bawan Allah, Sannan kuma wala budda lahu minhu, babu makawa daga gare shi akan wannan mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowa sai ya ɗanɗani wannan mutuwa din. Mutuwa lokaci ce, kuma kowa da ajalinsa, kowa da sababin mutuwarsa. Idan lokaci ya yi shikenan, sai ga mutum ya tafi bayan da za a yi. Duk sanda ake masa, duk ƙaunar da ake masa, dole a haƙura wanda ya fi kusan shi ya ɗauke shi. Kuma lokacinsa ne ya yi, kowa lokacinsa yake jira. Rawahul Bukhari, wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Hazal hadisu ya'rifu yu'rafu inda ahlul ilmi bi hadisil awliya. Mala yake cewa wannan hadisi ana sanin sa a wajen ma'abota ilimi da cewa hadisin waliyai, haka ake ce masa. Li'annahu bayyana fihi makanatul awliya, domin a cikinsa ya bayyana matsayin waliyai, wa maqamuhum indallahi, da kuma matsayinsu da girmansu a wajen Allah maɗaukin sarki. Bal qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake cewa an hazal hadis, ya faɗa akan wannan hadisi, innahu ashrafu hadisin warada fi fadlil awliya, ya ce shine mafi girman hadisi wanda ya tabbata ya zo a cikin nuna falalar waliyai. Wannan shine maganar Ibn Taymiyyah. Wal awliya'u warada fi fadlihim wa qadrihim wa makanatihim inda Allahi ahadithun, ya ce su waliyai ya tabbata ya zo a cikin falalarsu da matsayinsu da girmansu a wajen Allah maɗaukin sarki, hadisai da yawa sun zo. Illa anna hazal hadis a'zamuha, sai dai cewa wannan hadisin shine mafi girma daga cikinsu. Wa ajalluha fi bayani makanati haula, kuma shine mafi ɗaukaka a cikin bayanin waɗannan bayan Allah. Wa ma lahum min almanzilati inda Allah jalla wa ala, da abin da yake tare da su na matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wa hazal hadisu hadisun qudusi, wannan hadisi kuma hadisi ne qudusi. Hadisi ya kasu kashi biyu kamar yadda muke faɗa, hadisun nabawi wa hadisul qudusi. Hadisun nabawi shine zantukan manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin da manzo Allah ya faɗa, a ce qala rasulullahi sallallahu alaihi kaza, fa'ala rasulullahi kaza, amara rasulullahi kaza, manzo Allah ya ce kaza, ya yi umarni da kaza, ya hana kaza, ya aikata kaza. Dama ita sunna haka take kasancewa, ya zamto manzo Allah ya ce kaza ko kuma ya hana kaza ko ya yi umarni, ko kuma ya zamto a taqrir, abinda aka yi a gabansa bai ce komai ba, to an tabbatar da cewa wannan sunna ne, inda ba daidai ba ne zai yi magana. To sunna taqririya kenan, sunnan da ta tabbata aka yi ta a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, bai hana ba, bai yi magana akai ba, to wannan shi ma ya zama sunna, ya zama addini. Da kuma sifatul khalqiyya aw khulqiyya, akwai wannan siffa ta khalqiyya ɗabi'unsa, ko khulqiyya na wannan khulqiyya ko khalqiyya na halitta. Siffa akwai khulqiyya a khalqiyya kai na halittarsa, kamar misali a ce hadisin da aka rawaito na wancan hadisin da aka ce aka kawo masa wasu abubuwa a kamar da mu kenan da aka kama a wacce ruwaya suka ce ai su a garinsu ana ci, manzo Allah ya ce shi kuma a garinsu ba a cin wannan. Kaga khalqiya ke ko na halittarsa, halittarsa baya son wannan. Da kuma can da aka masa khadarawat, furut ɗayan itatuwa a cikin wani kwano, a cikin wani mazubi aka kawo masa, sai ya ji cewa akwai wani abu da yake canjawa da wani yanayi kamar wari-wari daga cikin wannan kayan itatuwan, sai ya ce ba zan ci wannan ba, domin ina ganawa da wanda ba kwa ganawa, su ne mai mala'iku, unaji man la tunaji. Saboda haka sai ya ce ku ɗauke wannan, ku tafi da shi daga wannan. To sai ya nuna cewa me wannan haramun ne, kaga ba haramun ba ne ko, wanda zai iya ci ya ci. Sannan ya magana akan cewa manzo sallallahu yana daga cikin ɗabi'arsa, a ɗabi'ance ɗabi'arsa yana son tsafta, sannan kuma yana son turare. Ruwaye sun tabbatar da wannan ɗabi'arsa ce, yana son wannan. Kaga idan kai koyi da wannan zaka samu alkhairi kenan. To ka haka sunna take zuwa daban-daban da take nuna rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin mutane su yi koyi da shi. Sai yake cewa Bayan wannan, wa hazal hadisu hadisun qudsi, wani hadisi hadisi ne qudsi, yarwihi an-nabiyul karim sallallahu alaihi wasallam rabbihi, annabi sallallahu mai karamci ya rawaito shi daga wajen ubangijinsa. To shine muke magana akan hadisul qudsi, wannan hadisin da Allah ya faɗa a harshen annabinsa. Annabi ya ce Allah ya ce kaza, wanda ba Qur'ani ba ne wannan. Hadisi ne ba a karanta shi a matsayin a ce kamar Alqur'ani, sai dai a yi aiki da saƙon da yake ciki. To shine hadisi qudsi. Hadisin nabawi kuma shine maganar manzo Allah sallallahu alaihi kamar yadda muke magana. Wannan kuma shi ma wahayi ne, ba ra'ayin kansa yake faɗa ba, domin wahayi guda biyu ne, na sunna da kuma Alqur'ani. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah baya faɗan son zuciyarsa, duk abin da yake faɗa wahayi ne, saƙon Allah ne. Li'annahu ashrafu hadisi a wal hadisul qudsi lafazuhu wa ma'anahu min Allah jalla wa ala. Shi hadisi qudsi lafazinsa da ma'anarsa daga Allah madaukin sarki take. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rawin lahu arrabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine marawaicinsa wannan hadisin daga wajen ubangijinsa. Wali haza ya ati taratan fi ma yarwihi an rabbihi. Saboda haka wani lokacin sai ya ga a cikin hadisin qudsi an ce ya zo da maganar cikin abin da ya rawaito daga ubangijinsa, shine fi ma yarwihi an rabbi, sai a ce kaza da kaza da kaza. Wa ya ati taratan, wani lokacin kuma ya zo anin nabi sallallahu alaihi wasallam, a ce daga annabi sallallahu alaihi wasallam, anna Allah ta'ala ya qulu, hakika Allah madaukin sarki yana cewa, sai a faɗi kaza. Wa huwa min kalamillahi subhanahu wa ta'ala. Hadisi qudusi yana daga cikin zancen Allah madaukin sarki. Lakinnahu laysa kal qur'ani, sai dai cewa shi ba kamar alqur'ani yake ba. Muta'abbadan bi tilawati, a ce za a yi bauta da tilawarsa, ka ɗauke shi ka dinga karanta a matsayin ibada, wannan ba a yin haka. Qur'ani ake yi wannan. Harafi ɗaya ka karanta lada 10. Ko aka ce alif lam mim harafi 30 kenan, kowanne harafi guda ɗaya kana da lada 10. To shine Qur'ani ake bauta da tilawarsa. Amma shi hadisi qudsi ba a ɗaukarsa a karanta a matsayin a ce bauta ake yi. Wa hadha hadisu ishtamala ala bayani makanatil awliya'i wasfatil awliya. Yace wannan hadisi ya ƙunshi bayanin matsayin waliyai da kuma sifar waɗannan waliyai ɗin. Kaga ashe waliyai, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Haƙiƙa su waliyan Allah la khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, wa lahum yahzanun, ba za su yi baƙin ciki ba. Tun a rayuwarsu ta duniya Allah zai taimake su, zai shiga lamarinsu. Shine allazina amanu wa kanu yattaqun. Shine mafi girman abin da ake fara samun walitaka, imani da tsoron Allah yake kai bawa har ya zamto waliyin Allah. Kuma kala kala ne, matsayi matsayi ne, wani ya fi wani matsayi a wajen Allah. A cikin waliyan, mafi girman waliyai a duniya su ne sahabbai radiyallahu anhum, sai wanda za su biyo bayansu, wanda za su biyo bayansu da imani da kyautatawa a kowane zamani. To shi yasa aka ce wannan yana daga cikin sifofin wannan waliyai, a gansu suna da tsoron Allah, suna kiyaye farullu, sannan bayan farullu suna kiyaye nafulfulu wanda aka ɗora musu, suna kiyaye dokokin Allah, suna jin tsoron Allah, suna ƙoƙarin nesanta abin da yake na saɓo, sun sifantu da sifofi masu kyau da ɗabi'u masu kyau. To wanda su ne waliyai. Amma duk wanda za a gan shi yana da khawariqul ada, abubuwan da suka saɓa wa al'ada, to amma kuma ba shi da tsoron Allah. Kamar misali a ga yana tashi sama ko yana wasu abubuwa wanda suke na sun saɓa wa al'ada ta mutum, to wannan yana amfani da shaiɗanu ne. An samu wannan mutane da yawa a baya sun yi amfani da wannan, sun yi ikirarin cewa su waliyai ne, suna abubuwa wanda suke ya saɓa wa al'ada da abubuwan da suke mutane ba su saba ganin sa ba. To amma kuma mai saɓan Allah ne, mai butulcewa Allah ne, mai abin da yake mara kyau ne. Wannan ba za ka kira shi a matsayin mai auliya Allah, sai dai auliya shaiɗan, waliyin shaiɗan ke. Kuma akwai waliyan Allah, akwai kuma waliyan shaiɗan. Alfarqu baina auliya illahi wa auliya Rahman, wannan littafin ko akwai shi. To wannan sai yake nuna cewa duk wanda za a ga wasu abubuwa a tare da shi wanda sun saba al'ada kuma ba shi da tsoron Allah, baya biyayya ga Allah, ba a ganin sa a cikin jami'i, baya sallar jami'i, Baya tsoron Allah, baya biyayya ga Allah, to ko an ga wasu abubuwa na daban, to wannan fa ba karama ba ce. Wannan ta lalace Allah yake masa, kuma yana amfani da me abubuwan da suke, yana amfani da shedanu ya yi musu hidima, su ma su yi masa hidima. Su suke ɗaukar sa ko gan shi kamar ya tashi. Ibn Taymiyyah a lokacinsa ya yi rigima da irin waɗannan mutane, wanda a lokacinsa akwai wanda suke fitowa suke cewa wuta ba ta ƙona su, a matsayin kamar sharifai suke cewa wuta suna shiga cikin wuta ba ta ƙona su. Ya ce to ku zo mu yi zama da ku. Ya ware rana da suka zo, ya ce to ga ban ɗaki a kusa da mu, kowa ya shiga ya wanka tukuna, in ya fito sai a zo a shiga wutar a ga za ta ƙona. Akwai abubuwan da suke amfani da shi, wani ganyayyaki da itatuwa da ake amfani da su ana shafawa a jiki. Sai ya faɗe su, amma bai faɗi duka ba, kada wani shi ma ya ɗauka a wannan zamani ya ci gaba da abin nan ko amfani da shi. To saboda haka aka yi su shiga suka yi, za su je in suka shiga suka wanke wannan abun, wuta za ta ƙona su. Sai suke ikirarin cewa saboda wai wasu wuta ba ta ƙona su. Ya ce to a yi wanka in ba tsoro ba, a gani wuta za ta ƙona ko ba za ta ƙona ku ba. A muhallin shahid dai, wali shine dai mai tsoron Allah, yake kiyaye farillinsa, yake biyayya ga Allah, yake biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya saba manzo sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. To ana ake samun walitaka, walici na Allah madaukin sarki. Kuma idan mutum ya kiyaye wannan, to Allah zai shiga lamarinsa, ba zai taɓa bakin ciki ba a rayuwarsa ta duniya da lahira. Duk abin da ya fi ƙarfin mutane, shi ba zai fi ƙarfinsa. Allah zai taimake shi, zai faranta masa duk abin da ya sa gaba. Allah zai shiga lamarinsa ya taimake shi, saboda na Allah ne, saboda biyayyarsa ga Allah da kuma tsoron Allahnsa, sai Allah ya zama jinsa da ganinsa da hannunsa da ƙafarsa da komai nasa. In ya shiga sai ya ga yayi nasara a ciki, kuma Allah ya fidda shi lafiya, ya samu taimako daga Allah maɗaukakin sarki. To shi yasa aka ce wannan shine hadisin yake nuna mana matsayin waliyai, aka ambaci sifofinsu a cikin wannan hadisi, sannan da abin da yake malahum min al'auni, abin da yake tare da su na taimako, wa tasdidi, da kuma daidaitawa da Allah yake ba su, ya daidaita lamarinsu, wa ijabati du'a'i, da kuma amsa addu'a, wa fada'ilin, da falaloli, ya atil kalamu alaiha, wanda zance zai zo nan gaba a kansu insha Allah, kamar yadda malam ya faɗa, da yake nuna wannan falalar waliyai din. Shi yasa idan misali guda ɗaya da zan bayar da yake nuna cewa fa waliyai al'amarinsu daga Allah yake, musamman mu koma lokacin sahabbai, idan suka yi addu'a za a ga suna yin addu'a take tafiya saboda mai imani na zuciya. Wani daga baya da zai zo ya yi irin wannan sai ya ga bata masa, saboda mai bai yarda da cewa abin zai masa. Shi a ruƙuya da ake magana, addu'a da ake magana, in ka yarda cewa za ta yi maka, baka taraddudi, baka haufi, baka komai, to in ka yi sai tema, ka yi imani cewa Allah zai baka. Lokacin da sahabbai suka je wani gari a matsayinsu na baƙi, bayan Allah suka je aka haƙi saukarsu a wannan gari, saboda haka to sai aka kore su. Bayan sun kama hanya suna cikin tafiya, to sai sarkin garin gaba ɗaya, hakimin garin, sarkin garin, sai kunama ta harbe shi. Aka yi da bokaye da waye da sauran suka yi maganin da za su yi da dabarun da za su yi, wannan ƙari yake sauka. Sarki yana ta rashin lafiya, sarki yana cikin tsananin ciwo, an yi an yi ya samu sauƙi, bai samu sauƙi ba. Sai suka ce to waɗancan bayan Allah baƙi da suka zo, mu sauri mu kirawo su, wala Allah a ɗaya daga cikinsu akwai magani. To sai suka zo suka riski wannan sahabbai ɗin, suka ce to ga sarki abin da ya same shi, ku taimaka mana. Sai suka ce to muna da magani. Ɗaya daga cikinsu ya ce muna da magani, to amma da sharaɗin tunda ba ku kyautata mana ba, sai kun ba mu wani abu na ladan yin wannan yankin kaza da kaza da kaza, shine za mu yi muku magani. Sai suka yi agreement cewa za a bashi wani yankin dabbobi adadi kaza in sarki ya samu sauƙi. Yana zuwa ya karanta Fatiha, Fatiha ya karanta, yana karantawa kamar an cire zare daga cikin gari, haka wannan sarki ya ji ya warke, ya ji lafiyarsa ta dawo. Fatiha ya karanta. Wani zai ce kawai ko Fatiha ba kawai bace. Saboda haka yana karanta ya samu sauƙi, saboda mai imani da tsoron Allah. Kai ma in ka ɗauki wannan inda imanin da tsoron Allah ka kwatanta, Sai ga kana yi tayin. Idan cuta ne, wani abu yana damun ka, a karanta Fatiha kafa bakwai, insha Allah za a samu sauƙi. Amma wani sai ya taraddudi cewa ai anya kuwa ban sha magani ba, abun zai yi? To kaga kana yin wannan kuma in kai din ba zai ba, saboda baka yadda da za ta taimakan ba. Amma in ka yadda da cewa Allah zai taimake ka, zai baka lafiya, idan ka yin sai ka ga yayi. Su ba sa duk wani laruran zamani ba sa damun su. Ciwuka da an yi wannan an karanta wannan sai a samu sauƙi. Ba magana shan magani, ba magana kaza. Duk da ba shan magani ba haramun ba ne, ya halatta maganin da ya zamto ba sako a cikinsa, abubuwan da yake ba kauce hanya a cikinsa, a yi magani halal ne a musulunci. A nemi magani ta dawo ibadallah, ku nemi magani ya ku bayan Allah, haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam. To a nan sai aka ce addu'ar su karɓaɓɓiya ce. Qala Allah subhanahu man adali waliyan, wanda ya gaba da masoyina, faqad azantuhu bil harf, hakika ne masa izini da shela da yin yaƙi tsakanin ni da shi. Wa hazihi jumla, wannan jimla fiha makanatul wali inda Allah subhanahu wataala, tana nuna matsayin wali a wajen Allah madaukin sarki. Wa annahu subhanahu takaffala bi nasrihi wa hifzihi wa tasdidihi wa dafa'i anhu, kuma shi Allah madaukin sarki ya dora kansa, tunda ba a dora masa abu, shi ya dora kansa cewa zai taimake shi, zai kiyaye shi, zai daidaita lamarinsa, zai ba shi kariya wannan wali. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani yake cewa inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Allah yana kare, yana tallafawa waɗanda suke masu imani, yana ba su kariya, yana kare su. Shine inna Allah yudafi'u 'anil ladzina. Wata aya kuma Allah yake cewa kana haqqan alaina nasrul mu'min. Wannan ya zama to haƙƙi ne a gare mu, Allah ya ɗora kansa mu taimaki mu'minai bayan Allah. Kamar yadda aka ce wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Hakika Allah ya taimake ku a yaƙin Badar a lokacin da kuke ba ku da yawa. Mutane 310 suka tinkari mutane dubu nawa? Dubu. Suka yi nasara kuma saboda me? Waliyan Allah ne. Allah yana son su, yana kishin su, har aka turo ma mala'iku suka shiga cikin su, suka yi yaƙin da su. Sai a ga kafiri ya faɗi kai, ba a san wanda ya soke shi ba. To da mala'iku aka yi, Allah ya taimake su. Saboda me? Wa kana haqqan alaina nasrul mu'min. Haƙƙi ne a gare mu mu taimaki mu'minai. Fallahu azza wa jalla takaffala bi hifzihim wa difa'i anhum. Allah ya dora kansa cewa insha Allah zai kiyaye su kuma zai ba su kariya. Wa anna man harabahum, kuma hakika duk wanda ya yaƙe su ya ce zai yi gaba da su, zai yi rigima da su, faqad azanahu Allahu bil muharabati. Hakika Allah ya masa izini da yaƙi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wa man adahum, wanda ya gaba da su, wa harabahum, ya yaƙe su, wa tasadda li uziyatihim, kuma ya bi tafarkin cutar da su, ko dai cutarwa ta baki ko ta ɓoye ko ta duk abin da zai zamto ana cutar da mutum, to wannan fa faqad azanahu Allahu bil harb. Hakika Allah ya masa izini da yaƙi tsakanin shi da Allah. Wa man azanahu Allahu bil harbi fa huwa makhzul. Kuma dukkan wanda Allah ya masa izini da su fito su yaƙi da shi, to wannan fa taɓaɓɓe ne, ya taɓe, ya halaka duniya da lahira. Wa nihayatu amrihi ila khusranin wa tababin. Ƙarshen al'amarinsa idan ya zo zai zamto khusranin, asara ce, wata babin da halaka. Haka a ƙarshen al'amarin wannan bawan Allah zai kasance. Wallahu jalla wa ala yasuddu an awliyaihi kaidal ka'idin. Allah maɗaukin sarki yana toshe dukkan wata kafa da take ana cutar da wanda suke waliyansa, kaidal ka'idin, kaidin duk wani mai kaidi, kaidin duk wani mai makirci. To Allah yakan toshe wannan kaidin ya kare bayan Allah. To shine sai yake cewa wa udwanil mu'tadin, da kuma ƙetare iyakan masu ƙetare iyaka, nan ma Allah yana kare su. Wa bagil bagin, da zaluncin masu zalunci, nasaran minhu tabaraka wa ta'ala, Taimako ne daga gare shi Allah Maɗaukakin sarki lahum a gare su, wa hifzan wa ta'ayidan, da kuma kiyayewa da ƙarfafawa da Allah yake ƙarfafa su ya taimake su. Sannan sai yake cewa man adali waliyan faqad azantu bil harb wa man azanahu Allahu bil harbi fa huwa makhzulun. Wanda Allah ya masa izini da cewa ya fito su yi yaƙi, to lalle wannan taɓaɓɓe ne. Fa haula'i a'da'ul ma'ana fa haula'i a'da'u awliya'illahi wa a'da'u hizbihi almu'min. Waɗancan bayan Allah maƙiyan waliyan Allah, sannan kuma suna gaba da runduna wanda suke muminai. Wa man tawallallahu hifzahu fa huwa mansurun. Dukkan wanda Allah ya jibinci taimako, ma'ana dukkan wanda Allah ya jibinci kiyaye shi, to lalle wannan shine mai nasara. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Haka Allah ya ce rundunan mu su ne masu galaba. Duk wanda yake na Allah, Allah ya ɗauki cewa zai kiyaye shi, ɗauki wannan alƙawarin cewa zai kiyaye shi, to fa shi zai yi nasara. Laysa alaysa Allahu bikafin abda. Haka Allah ya ce, shin bai isa Allah bai isa wannan bawan nasa ba? Ya isa masa. Manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran bayan Allah ma wanda suke masu tsoron Allah suka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fallahu subhanahu wataala kafihim wa yu'ayyiduhum wa yu'amana wa hafizuhum wa nasiruhum wa dafi'u anhum wal mutawalli lahum bi hifzihi wa tawfiqihi wa tasdidihi. Allah madaukin sarki ya isa musu, kuma zai karfafe su, zai kiyaye su, zai taimake su, zai ba su kariya, zai jibinci lamarinsu ta hanyar kiyaye su da datar da su da daidaita lamarinsu. Fa awliya'ullahi fi man'atin wa izzatin wa nasaratin min Allah subhanahu wa ta'ala. Su waliyan Allah suna cikin kamewa da kuma izza da taimako daga Allah maɗaukin sarki. Wa ma'aduhum fi tababin wa khusrani, wanda yake gaba da su, yake rigima da su, yana cikin halaka da taɓewa. Wal hadisu wadihun ad-dilala fi azimi makanatil awliya inda Allah. Yace wannan hadisi akwai abin da yake mana magana a fili da yake nuna matsayin waliyai a wajen Allah maɗaukin sarki. Saboda me? Ya ce man adali waliyan, wanda ya gaba da waliyina masoyina, sai ya ce walahis qaulillahi ar-rabbil azim. Ka duba, ka yi ma'ana ka yi nutsu, ka fahimci faɗin Allah da ya ce man adali waliyan. Ubangiji mai girma ya ce li waliyan, waliyina, ai waliyullahi kenan, waliyin Allah, ai ikha wa haza iktiba'un wasdifa'un wa makanatun lil wali inda Allah. Wannan yake nuna zaɓi da Allah ya yi masa da kuma matsayin wannan waliyin a wajen Allah. Shi yasa ya ce li waliyan, man adali waliyan, nawa masoyina. Allah ya jingina kansa ga wannan bawan Allah, sai yake nuna zaɓin Allah da ya ga wannan bawa da kuma matsayinsa a wajen Allah. Man adali waliyan faqad azantu bil harf, ai azana Allah bil harbi adai awliyaihi. Allah yayi izini, yayi shela, ya sanar da yaƙar wanda suke maƙiyan waliyansa. Wa haza yatadammanu hizbullahi, ma'ana hifzullahi li awliyaihi wa tasdidihi wa aunihi wa nasrihi. Wannan ya ƙunshi taimakon Allah ga waliyansa da kuma daidaita lamarinsu da taimako da agaji da yake ba su. To shi yasa ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harb. Wannan ita ce gaba da za mu tsaya kanta, za mu saurari insha Allah sauran gaɓoɓi masu albarka, kuma su ma abin da ake iya samun wannan kusancin Allah da matsayi a wajen Allah maɗaukin sarki. Mun ji cewa wanda yake yana adawa da gaba da rigima da wanda yake bayan Allah, wanda Allah yake kishin su, wanda Allah yake son su, to lallai ya ɗauki hanyar yaƙi da Allah. Ko da misali a ce za ka yi yaƙi da wanda suke masu makamai a duniyance, kai kuma baka da makami, to ka san ai za a yi nasara a kanka. Ina ga kuma Allah mahalicci, mahaliccin kowa mai komai, dukkanin halittu a ƙarƙashinsa suke, bayinsa ne, shi ya halicce su, kuma bayinsa ne, shi yake da iko a kansu a lokacin da ya so. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah shine mai rinjaye Saman bayinsa. Duk abin da mutum zai yana yi ne ƙarƙashin control ɗin Allah, ƙarƙashin ikon Allah da mashi'arsa. Sakan ɗaya, lokaci ɗaya, idan Allah ya nufin gama da kai zai gama da kai. Saboda me? Shi ya halicce ka, shine mahaliccinka. To kaga mutum ya dinga duba wannan. Shi yasa aka ce to wanda ya gaba da su, ya shiga lamarin su na hanyar cutar da su, to kaman yayi fito na fito da Allah ne, za su yi yaƙi. Kaga ƙarshen sa ba zai kyau ba. Ƙarshen sa kamar misali wanda ya ɗauki gabaran cutar da bayan Allah kamar sahabbai da sauran bayan Allah, to za ga ƙarshe baya kyau. Saboda me? Su ne manya-manyan waliyan Allah. Manya-manyan waliyan Allah ka ce za ka taɓa su kuma Allah yana kishin su, to kaga ƙarshen ka ba zai kyau ba kenan. To haka hadisin yake nuna mana duk wani bayan Allah ma, wani bawan Allah ma daga sahabbai ɗin da wanda suka biyo a bayan su, tabi'ai da atba'u tabi'in da bayan Allah masu tsoron Allah masu ilimi, kamar misali wanda suke zagin malamai irin su Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim ko da sauransu, ga su Albani, manyan malamai wanda suka gabata. Saboda me? Sun yi magana akan addini, sun karantar da mutane abin da yake na gaskiya, sun rushe shubha da bid'a da son zuciya da sauransu. To kuma wanda ya zo daga baya yana ganin cewa sun saba wa ra'ayinsa, sai ya zage su, sai ya dinga maharba ɗinsu, ya dinga la'antar su da abin nan ɗinsu. To duk wanda ya ɗauki wannan tafarki bayan Allah ne, Allah yana kishin su, yana son su, kuma addini suka raya, addini suka taimaka, addini suka karantar. To lallai saboda kishin wannan da Allah yake yi, sun taimaki addinin musulunci, to sai Allah ya kare su har bayan mutuwarsu. Duk wanda ya ɗauki tafarkin cutar da su ko zagin su ko rushe hanyar su, sai ga Allah ya halakar da shi, ya sa ƙarshen sa bai yi kyau ba, ƙarshe ya taɓe ya halaka, saboda me? Ya taɓa bayan Allah. To shi yasa a nan shi ne gaɓar da muka magana akan ta cewa wanda yake yana gaba da masoyan Allah, to lallai yayi fito na fito da Allah, za su yi yaƙi. Kuma a gaɓar da za mu tashi na gaba insha Allah, me yake sa a samu wannan matsayi a wajen Allah din har ya zamto mutum ya zamto waliyin Allah? To shine za mu ji insha Allah lokaci na gaba. Muna fata Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara halayenmu, Allah maɗaukin sarki ka taimake mu. Duk wani sharri da musiba da abubuwa marasa kyau Allah ka kare mu, Allah ka mana ɗauki. Abubuwa da suke faruwa a ƙasashenmu marasa daɗi da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka kare mu. Tsadar rayuwa da ƙuncin rayuwa da wahalar rayuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana don rahamarka da jin ƙanka, ba don halinmu ba. Allah ka yafe mana waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu baki ɗaya ya zamto ita ce aljanna. Muna fatan haka ya Ubangiji a gare ka, ka taimake mu. Sannan kuma waɗannan kwanaki ya Allah maɗaukin sarki ka karɓi ibadunmu, ka sanya mu cikin waɗanda za su samu rabauta da tsira da kuma alkhairai na cikin waɗannan kwanaki, ka sadar da mu da dukkan alkhairin da yake ciki, ka ba mu ikon bauta maka yanda kake so, ka karɓi kuma wannan ibadun namu ya Ubangiji. Muna fata a gare ka, ba dan halin ba, Allah karɓa mana. Wa sallallahu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe.